Ya gayyaci taro na 'yan jaridu kan wasu bayanai da za a yi. Kuma alƙalin akwai kuma in ce taron za a yi shi ba buƙatar an gama a wasu tambayoyi. Na bayani nake so da rubutacce nake so gabatar a gare ku. Za mu gayyaci wato Alhaji Lawal Attahiru Bakori za su buɗe taro da addu'a.
To, yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Me yake taɓa zuma? Zooming ɗin ka zoom a wajen
Ba ta
Kuma iyaka tsawon tripod ɗinka kenan?
To za ku saurari jawabi daga girma kwamishinan
Eh, haka nake so. Haka kake son shi?
Ya
Hotunan.
a ba.
Ɗan zagaya ka yi. Sai ya kallo nan, ya kallo nan. Yayi. Zara, ya ɗan gitta haka saboda ya ɗau logo ɗin nan ke. A, ya ɗan yi haka.
Ƙasa ne. Mai ɗan duka.
Nan kan zai kallo. Haka za ya ɗan kallo. Yawwa. Yayi mana yana. To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala yadda Allah cikin ikon shi yau ga wannan rana wadda take rana ce babba a gare mu a cikin addinin musulunci. Muna rayu kuma Allah ya ba mu iko muka gabatar da ibada kamar yadda sunna na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta karantar da mu. Muna fata addu'o'in da al'ummar musulmai suka yi a cikin wannan rana Allah amsa ta. Wanda Allah ya azurta su da samun aikin hajji, to Allah sa su yi hajji karɓa, kuma Allah mai da kowa gidajen lafiya. Matsalolin da ya sa kuma al'ummar Najeriya ba su samu damar yin aikin hajji ba, to Allah cikin ikon shi kawar da waɗannan matsaloli, ya kasance shekara mai zuwa a Saudi Arabia muke mu ma mun samu wannan rana mai mahimmanci. To alhamdulillah, makasudin wannan tattaunawa da za mu yi ko kuma bayani da nake so in gabatar ga al'ummar jihar Katsina dangane da wasu abubuwa da suke faruwa a 'yan satukan da suka gabata. Waɗannan abubuwa ga ta fahimtar da kuma yadda mutane suke kallon abubuwan, to abubuwa ne wanda dukansu ya kamata mu tsaya mu yi karatun ta natsu, mu san inda muke, mu kuma san abubuwan da ake yi, mu kuma san halin da ita kanta jiha take ciki dangane da tattalin arzikinta da kuma ƙoƙarin da shugabanni suke yi da sauran manyanmu kan sha'anin addu'a da zaman lafiya, wanda shi ne a gaba gare mu. Wasu bayanan da suka gabata sun tafi kai tsaye ga cewa ƙananan hukumomi suna gudanar da aikinsu ba bisa ƙa'ida ba ko ba bisa doka ba, ko ba ana yin wasu abubuwa wanda ba haƙƙi ba ne ga ƙananan hukumomi. Musamman inda mai zarge zargin cewa an tallafa ɗalibai a kan sha'anin ƙaro karatu, an sha'anin ba da ruwan sha da wasu abubuwa wanda shi mai magana ya yi zargi ko da kuma cewa ana gudanar da wasu aiki ba tare da sanin su al'ummar wannan yanki ba. To ni ina son tabbatar wa al'ummar wannan jiha duk irin abubuwan da ke gudana a cikin ƙananan hukumomi muna tafiyar da shi bisa doka da tsari, kamar yadda muka sani cewa majalisar dokoki ta jihar Katsina ita ke da dokokin da suka zayyana yadda ƙananan hukumomi za su gudanar da ayyukansu. Waɗannan abubuwa, wallahi wa rasulihi, muna tafiyar da su. Kuma ina son shaida al'umma wannan jiha cewa tun daga duk daga lokacin da muka zo, mai girma gwamnan jihar Katsina bai taɓa ba amfani da kuɗin ƙananan hukumomi da ko don biyan buƙatar kanshi. Duk abin da ka gani abu ne wanda ya shafi al'ummar jihar nan, kuma waɗanda aka wa abubuwan nan sun san sun amfana, kuma ba mu da shakku cewa a bi a ga abubuwan da suke faruwa. Kamar yadda muka sani, ita santa ta ƙaramar hukuma, kamar yadda ake cewa ita local government ɗin, to santa ce ta biyan buƙatun al'umma, kuma biyan buƙatun nan sukan taso a kowane lokaci. Babban gurin wanda ya taho da neman biyan buƙata a ga cewa an biya mishi wannan buƙata.
Saboda haka shugabannin ƙananan hukumomin nan suna tafiyar da ayyukansu bisa doka, bisa tsari, bisa abubuwan da doka ta zayyana musu. Kuma duk mai son wani bayani, a shirye muke ya rubuto takarda cewa yana son bayani a wuri kaza ko akan abu kaza, da yardar Allah za mu iya amsa ko kuma za mu iya gamsar da shi akan abubuwan da yake zargi ko abubuwan da ake gudanarwa. Saboda ina son al'ummar jihar Katsina sani, su san irin jawaban da za su saurara, musamman a wannan lokaci da muke ciki, wanda mai girma gwamna ya tsaya tsayin daka ya tabbatar da cewa ya kare rayukan al'ummar wannan jiha da dukiyarsu da mutuncinsu ta sha'anin tsaro da sauran abubuwa da suke gudana. Sannan su kansu shugabannin da aka naɗa na ƙananan hukumomi da wannan ma'aikata ta ƙananan hukumomi ya tabbata ƙoƙarinta wurin ganin cewa in Allah ya sa da za mu tabbatar da cewa an ba da kyakkyawan wakilci kuma an tafiyar da sha'anin ƙananan hukumomin nan gwargwadon hali yadda zai biya buƙatun jama'a, ko kuma za a ci gaba da ɗauke musu a damuwar da suke da akwai. Don sau da yawa masu maganganu sukan zargi wasu aikace-aikace wanda ba hurumin ƙaramar hukuma ba ne, wasu kuma su ce ba su cikin kasafin. Domin mun tabbatar da abin da aka aiwatar yana cikin kasafin kuɗin nan, kuma ana bin shi gwargwadon hali, kuma insha Allah za a ci gaba da bin abin da ya kamata mu yi. Abin da muke ƙara kira ga al'ummar jihar Katsina, mu zauna lafiya, kuma in akwai wasu shawarwari, da Allah da Annabi, ko a rubuce ko a tunkari wannan ma'aikata ko a tunkari shi kanshi mai girma gwamna mai ɗaukar shawara ne. Saboda haka muna janyo hankalin al'umma a cewa su guji ɗaukar jita-jita ko kuma su guji yin amfani da wasu kalamai don biyan buƙatun wasu mutane. Lokaci zai zo mutane za su gane ma'anar waɗannan maganganu da aka yi da fasararsu. Amma yanzu wanda bai sani ba zai sai aza cewa wanda ya fito yana maganar nan a mai son goyon bayan su ne, amma akwai manufa a cikin waɗannan maganganu, kuma in Allah ya so yarda manufar nan za ta fito kuma al'umma za su rabe ina aka nufa ko me ake nufi da su. Saboda ina kiran al'umma wannan jiha tamu mu zauna lahiya kuma ci gaba da biyayya ga shugabanni tare da yin addu'a wannan ƙalubale da muke fama na sha'anin tsaro, Allah ya mana maganin shi. Wannan shine a gaban gwamnati kuma shine abubuwan da muka tunkara, kuma in Allah ya so yarda za a samu nasara bisa addu'o'i da ake yi, wanda in Allah ya so yarda zaman lafiyar nan zai inganta a cikin wannan jiha tamu. Muna godiya ƙwarai da gaske ga sauran jama'a da suka fahimci inda aka nufa da inda za a. Kuma muna ƙara kira ga jama'a a ci gaba da addu'a, Allah ba da zaman lafiya da kwanciyar hankali.